Daga cikin karatuttukan da ni Muhammad Awwal Adam Abu Abdulrahman Al-Albani na tsara za su gudana a makarantar nan, akwai karantar da Alkur'ani da fannonin shi, karantar da hadisi da fannonin shi, karantar da fikihu da fannonin shi, karantar da aƙida da fannoninta, karantar da tauhidi na nashi fannonin, karantar da harshen Larabci da nashi fannonin. To sa'an nan sai tarihi da nashi fannonin, sa'an nan sai kuma abubuwan da za su biyo baya na ilmomi waɗanda suke taimakawa ɗan adam rayuwar shi ta ƙara kyautatuwa kuma ta yi armashi duniya da lahira, waɗanda a wannan zamanin su muka fi sani da karatuttukan boko, waɗanda suka shafi social sciences da sciences da humanitarians da kuma darussa waɗanda suka shafi art da makamantansu. Kenan wannan makaranta mun kafa ta ne kaɗai domin mu yaɗa da'awar mu ta salafiya. To a ƙarƙashin haka dole ne kuma bayan mun je mun koyo abin da ya sauƙaƙa muka iya a wurin malamai, mu zo mu zauna mu karantar. To a wannan munasaba ce nake kira ga dukkan ɗaliban ilimi a ko'ina suke da cewa suna da damar su zo su yi tarayya da mu a cikin wannan alherin. Sai dai ba a kawo mana tsegumi, ba a kawo mana gulma, ba a kawo mana kaset ko littafi wane ya muku raddi ko ya ce kaza game da ku. Wannan bai daga cikin abubuwan da muka gina ko muka tsara makaranta don shi. Naka duk wanda ya zo ba za mu saurare shi ba, kuma kai ya kukan mun wulaƙanta shi. Kamar yadda mun rufe karɓan goron gayyata na wa'azi kowane iri a makarantar nan, ko gayyata zuwa ɗaurin aure ko wani sha'ani kowane iri. Mun rufe wasu su zo su ce suna son su zauna da mu, za su ba mu shawarwari akan kaza kaza. Abinda muke cewa mun gode musu, su riƙe shawarorinsu su je su inganta da awarsu. Babban abin da muka tasa a gaba a yanzu shine a cikin mu muna da masu ba mu shawarwari, muna da waɗanda za su karantar da mu, muna da duk abin da muke buƙata insha Allah. Muna kuma fatan Allah ya ƙara wadatar da mu da kanmu ahli sunna imu imu, mu zama dakan ɗaka shiƙar ɗaka tankaɗan bakin gado. Ba mu buƙatar wani mushirki, ba mu buƙatar wani ɗan bid'a, ba mu buƙatar wani wanda yake manufar shi shine mu mu gina da'awa, shi kuma ya zo ya hau ya yaɗa siyasa shi ko kuma manufar shi ta neman duniya ko kuma tara duniya.